Wata matsala da take da muhimmanci wanda nake ganin da ita ya kamata in fara, wanda tana daga cikin matsalolin da ta damu mutane, wanda muka fara magana a kanta. Duk mutumin da yake rayuwa a nan yankin ya san cewa daga cikin abin da ya dame mu a yanzu babu kamar matsalar tsaro. Ita ce tana daga cikin ababen da ta kawo matattalin arzikinmu cikas ta fuskar noma da kasuwanci da duk wata harka ta rayuwa. Abin da muke ji wa al'umman mu tsoro a yanzu, akwai ɗaiɗaikun mutane da muka sani suna riƙe da mukamai kuma suna kishin al'umman nan da yankin nan, kuma tsakaninsu da Allah suna so a ga ƙarshen matsalar nan. Ina rantse muku da Allah, idan damar da suke da ita ta kuɓuce ba a iya gyarawa ba, to nan gaba da sunan matsalar tsaro, wallahi duk wani abu da kuka sani wanda yake da alaƙa da inganta rayuwar mutane sai an daina yin shi. Ba maganan wai mutane titi, ba maganan ruwan da za su sha, ba maganan abincin da za su ci, ba maganan iliminsu, ba maganan lafiyarsu. Za a koma ne kawai duk wanda ke so ya kwashe kuɗin mutane sai ya koma ya fake da tsaro. Na faɗa cikin 'yan kwanakin nan, na ce hukumar soja ta fitar da cewa akwai jami'in tsaro wanda suka ce, da kuma wasu da na ga sun yi rubutu, kanal a brigadier janar ne shi kadai, ana maganan cewa ya ɗibi kuɗi sama da tiriliyan 1. Yanzu dan Allah, wanda shi kadai ya ɗibi kuɗi sama da tiriliyan 1, ka faɗa min shi ne za ka ba kuɗi don a siyo abin da za a magance matsalar tsaro a ƙasan sai ya kwashe. Yaushe wannan zai yadda a magance matsalar nan ta mutu ya daina samun kuɗi? To sai muke magana muke cewa yadda ni nake kallon matsalar nan da yadda nake binciken wasu abubuwa da yadda nake bibiyarta ya sha bamban da yadda mutane suke kallonta, da yadda wasu malamai suke maganan cewa suna ganin da wasu gwamnoni babu wata hanya da za a iya warware matsalar nan sai dai ta yaƙi. Na rantse muku da Allah, duk wanda ya ce ta hanyar yaƙi ne kaɗai za a warware matsalar nan bai faɗa muku gaskiya ba. Saboda yanzu mun faɗa mun ce yanzu ga jami'in tsaro ƙwaya ɗaya, ana maganan shi kaɗai ya kwashe kuɗi sama da tiriliyan 1. To faɗa min ire-iren waɗannan ɓata garin da suke cikin harkar tsaro, ta yaya za su yadda wannan fitinar ta ƙare su daina samun kuɗi a cikinta? Ka faɗa min ya za su yadda ta ƙare? Ba za su yadda ba. To sai muka ce abin da Bahaushe yake cewa ne, an riga an yi sake ɗan zaki ya girma. An bari mutanen nan sun yi yawa, sannan kuma da makamai a hannunsu. Tunda yanzu na faɗa muku na ce a jihar Zamfara kaɗai ana maganan cewa akwai adadi na bandit ɗin nan wanda ya kai mutum wajen 30,000. To ka faɗa min yaya za a yi yanzu? Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu da mutane ma ba su sani ba, babban tashin hankalin da in aka faɗa maka zai baka mamaki, kuma da haka Allah ya sa an samu sauƙi. Yanzu haka a cikin dazukan nan da kuke gani na Birnin Gwari da Neja da wasu gurare, akwai 'yan Boko Haram wanda suke da alaƙa da Ansaru da kuma 'yan Darussalam da aka taɓa tarwatsawa a Neja. Sauƙin da al'umma ta samu, rigima Allah ya haɗa tsakanin su Fulanin dajin da su waɗancan 'yan Boko Haram. Amma wallahi da kansu ya haɗu suka ja su suka mayar da shi a matsayin aƙida, kashe mutane, in ma sun kashe lada Allah zai ba su. Na rantse muku da Allah, fitinan nan ba za ta tsaya iya nan ba. Wanda bai san wannan ba ya sani. So abin da nake so in ce, bayan dukkan ababe, ita matsalar nan yanzu ku ɗauka cewa kamar yaro ne ƙarami in ya taso, ɗanka ne kai ka haife shi, da ka ga akwai lokacin da in yi maka abu bugu ne yake sa ya shiryu ya gyaru. Amma akwai shekarun da yake kaiwa, wallahi in ka mai abu ko dukan shi kai, sai dai mutanen unguwa a taru a ce malam wane, ai matsalar nan sai dai addu'a kawai, duka ba zai gyara yaran nan ba. So hatta waɗanda suke cewa ba su yadda da sulhu ba cikin malamai, na fahimce su, ba suna nufin ba su yadda a yi sulhu ba, a'a, kwandishan ɗin na sulhun ne da suke ganin ana yi shine ba su yadda da shi ba. To tambayar da za ka yi, idan an ce an yi sulhu, daga ina ake samun matsala?
Shin su wa'annan da aka yi sulhun da su suke karya alkawari, ko daga ɓangaren wa'anda aka yi sulhun ɗaya ɓangaren su ne suke karya alkawarin? Na faɗa ma wani jami'in tsaro babba, na ce bari in faɗa maka, ba ku ba, ko shugaban halitta ga baki da wanda yake tafiya da isti'idadi na imani da makami da ƙarfafawar mala'iku, Allah ce masa abokan gaba wa in jana'ulis salmi, idan suka karkato suka ce ayi sulhu, Allah ya ce fajna halaha wa tawakkal ala Allah, kai ma ka karkata ka yadda ayi sulhu sannan ka dogara ga Allah. To in su suka karkato suka ce ayi sulhu, me ya kamata ita ma gwamnati ta yi? Ta karkata cewa ayi sulhu sannan ta dogara ga Allah. Kuma abu na uku, cikin kwanakin nan da na yi magana, sai ga ɗaiɗaikun jami'an tsaro suna aiko min da saƙo. Akwai jami'in tsaron da ya ce min yanzu nan Katsinan nan kusa da inda aka kwashi 'yan matan nan, ya rantse min da Allah ya ce yanzu haka watan su 3 a gurin, tun da suka je wallahi naira 20,000 aka tura musu. A haka kake cewa a je a yaƙi? Su ba mutane ba ne? Su ba sa so su rayu kamar yadda kai ma kake so ka rayu? Sannan ya faɗa min ya ce cikakken abin da ya shafi ammunition ma ba su da shi. Sana ko wanda ya sake turo da saƙo ya ce inda aka tura su su yi aiki yau wajen shekarar su 3 a gurin, ya ce su wa'annan fulanin dajin su ne suka aiko matansu da kuɗi da abinci. Ya ce in za su je gurin su zauna su yi aiki, billahi lazi guzurin abinci suke wani lokaci har da garin rogo yadda ka san almajirai. Ya ce wa'annan fulanin dajin su suke aiko matansu da kuɗi da abinci, su ce gashi nan abin da suke so kawai shine kasa shiga harkarsu. Ya ce muna jin nauyi in sun kawo mana abu ba za mu iya karɓa ba saboda mutane idansu yana kanmu. Ya ce amma da ba mu karɓa ba, ya ce wala kuma muna ji muna kallo haka kuma muka fita harkar tasu. Ya ce don magana ce take ba mu mu kare wasu ba, ya ce kanmu kawai muke karewa. To ku faɗa min yadda za a yaƙi haka. Eh? Sannan duk wanda ya san harkar tsaro, faɗa min da wani jami'in tsaro da wani jami'in tsaro ne ya mutu, kaga an kira shi, an karrama shi, an mutunta iyalansa, an ɗauki na yanzu ba ga kwanan nan mutum nawa aka kashe a Nejan nan. So mu daina yaudara kanmu, abin da zai yi mu yadda mu zo a yi wannan abu, wannan shine abin da ya kamata a ce mutane ainihin wato sun sani. Bayan wannan sai maganan abin da ya shafi harkar 'yan sa kai a gurare da yawa. Akwai wani ɗan agajin Izala ne, discipline ne a jihar Zamfara yake, ya faɗa min garinsu, har hotonsa sai da ya turo min da uniform ɗin agaji. Ya ce wallahi yana ji yana kallo garin da nan ya taso nan aka haife shi. Ya ce wallahi garin ya gagare zama, ya haƙura ya fita ya bar garin. Kuma mai laifin shi? Saboda kawai ba Fulatani ne, tare da sun san ba ɓarawo ba ne shi, amma kawai saboda shi ba Fulatani ne, akwai waɗanda sun halatta jininsa cewa da an gan shi a kashe shi, ba Fulatani ne. Sannan akwai program ɗin da muka yi da Dr. Yahuza Ahmad Getso, akwai kaɗan Katsina, ya faɗi cewa akwai limami ne na Juma'a kuma ahalus sunna ne fa, wala malam wasu suka je suka kashe shi, laifinsa kawai saboda shi ba Fulatani ne. Akwai wannan matsala. So cikin abin da zan yi ishara a kan shi, ba kuma da wai ni magana ta ni kaɗai ba, da maganar wayanda suke sun san wannan ɓangaren, wallahi cikin matakan da gwamnati za ta ɗauka yanzu, a jiya wani ya turo min da saƙo, yana Sakkwata ne asalin shi, akwai ƙauyensu ya faɗa mu, ya ce shi asali a nan garin ya taso, ya yi firamare, ya yi sakandare, ya zo jami'a ya gama. Ya ce a kudancin Najeriya yake harkokin shi. Ya ce in ya dawo bai iya zuwa garin, sai dai ya zauna Sakkwata ya shiga garin ya fita. Ya ce yanzu ya gina gida, wata 3 da gama gidan, mutanen sun je sun ƙona gidan saboda kawai shi ba Fulatani ne. So ya kamata in abu yana faruwa mu san abu da yake faruwa, menene dalilin da ya faru. Dawo yanzu cikin abin da ya tawo da mutane hankali, an je an ɗibi 'yan mata a Dutsen Ma, an je an ɗibi mata a ina. A binciken da na yi cikin abin da ya faru, wanda galibi zuwa ake a ce su sun yi kaza, amma me ya faru suka yi kazan, wannan shine abin da yake ɓoye ga mutane. Cikin binciken da na yi, Abin da na iya ganowa, shi wannan na Katsina da ya faru, suka je suka ɗibi 'yan mata a Dutsen Ma, akwai wanda yake shi ba Fulatani ne, yana cikin harkan bandit ɗin nan, amma akwai ƙanin mahaifinsa, shi bai ciki. Ya zo wani abu ya kawo shi wannan yankin, mutane suka yi a tara a tara suka kashe shi. Shi kuma daga nan ya ga to ga martanin da zai mayar. Wannan na Zamfaran da ya faru kwanan nan na ɗalibai da aka je aka ɗiba, a binciken da na yi na iya ganowa shine akwai wani wanda ake ce masa ko Kacalla Ali ne, ina ganin kamar sunansa hake, bai ma zaune a nan yankin na Zamfara, yana zaune a wa'annan yankunan na Birnin Gwari ne. Bara daidai irin lokacin aikin hajji, ba wannan na bana da ya wuce ba, na bara, sai aka ce akwai wanda yake yayansa ne, babansa ɗaya, ya zo ya raka matarsa ta tafi aikin hajji, ta tashi ta Sokoto, yana dawowa ya zo Zamfara, sai aka kama shi aka riƙe yayan. Yau wajen shekara ɗaya da wani abu sun bi sun bi, mai laifin yayan? An kama yayan ne saboda kawai shi yayan wancan ɗan ta'adda ne, tare da shi yayan bai ta'addancin. Yanzu akwai mutanen Shinkafa da ne magana da su, suka ce min abin da ke faruwa a cikin dajin nan, kana iya ƙirga ruga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, sai ka tafi ta 10, a nan za ka samu nan ne 'yan ta'addan suke. Ya ce to galibi wannan ba Bafulatani ba ne yake faɗa min, wanda suke su mutanen yankin ne. Ya ce to galibi idan hari za a kai, wayannan su ake kai ma hari, in kashewa za a yi, wayannan su ake wa, su ake kashewa. Sannan an tashi nuna wa duniya sai a ce an kai ma 'yan ta'addawa hari. To wannan shine abin da ya faru da ya bi ya bi ya bi a saki yayan shi aka ki, shine ya zo ya mayar da wannan martanin, ya ɗibi ɗalibai a wannan jami'ar. To dan Allah ana yin wannan, faɗa min yaushe fitinan nan za ta ƙare? Eh, to magana ta gaba bayan wannan, a sai maganan Ali Kwara, wanda kowa ya san irin yadda ya shahara gurin kama ainihin wato barayi a nan ƙasar. Ba mamaki zan hikaito wasu ababe da Ali Kwara na ji ya faɗa a baya. Na daga ciki, Ali Kwara wato yana magana akan wa'annan matsalolin da suke faru. Kafin nan, su wa'annan mutanen, bari ku ji, wallahi suna buƙatar ma orientation ne yanzu. An gane? Su da suka ɗauki makami suka koma daji, ganin suke yi duk wani wanda ke cikin gari to an haɗa an yi ittifaƙi da shi cewa a kashe su. Wannan abin in mutane ba su sani ba, ku sani cewa wayannan Fulanin da ke daji, wannan fa shine tunaninsu. Su da suka bar gari suka koma daji suke riƙe da makami, sun riga sun yanke ƙauna cewa suna ganin duk wani mutum da ke zaune a cikin gari, kamar sai da aka zauna aka yi ittifaki da shi cewa kawai yana goyon baya, ya yadda a kashe su kawai. To yaya za ka yi kawayan musu da kai su gane cewa ba duk wanda ke zaune a cikin gari ba ne yake da goyon bayan abin da ake musu? Wannan shine aiki. Cikin maganganun da wato shi Ali Kwara yake ainihin wato magana, ya faɗi cewa akwai alaƙa tsakanin ɓarayi da jami'an tsaro. Ba ni nake faɗa ba. A baya na rantse muku da Allah, ba za mu yi zunubi mu saba ma Allah, Allah bai jarrabe mu da zunubin ba, wallahi sai mun ga sakamakonsa. Sannan ya faɗi cewa duk wani tsohon ɓarawo da ya fara ya girma sai ya samu alaƙa da jami'an tsaro da hukumomi, a bayanan shi Ali Kwara. Sannan ya faɗi cewa a nan yankin an karya Fulani. A wancan lokacin da yake magana, ba ma fitinar Zamfara ba, ya ce daga Zaria nan Kaduna zuwa Abuja zuwa Naija, ya san cewa akwai Fulani da aka karya su sama da Fulani 5,000. Sannan ya faɗi cewa a cikin maganganunsa, daga wannan ne ya faɗi cewa wanda wannan ya taimaka wajen wato provoking ɗin ko promotion ɗin wanda duk ba ɓarawo ba ne a cikinsu Da aka zo aka yi masa treating ta inda bai kamata a yi treating ɗinsa ba, daga baya sai ya ainihin wato koma zuwa ga ya zama ɓarawo. Ali Kwara ya yi maganan cewa akwai 'yan fashi a wancan lokacin kafin su Fulanin nan su shiga wannan harkar. Gashi ɓarayi ne, sun samu alaƙa da jami'an tsaro, sannan kuma ɗan fashi ne, sai ya zo ya zina da matar Bafulatani, ya zina da mamashi, ya zina da yashi, kai har sai da ta kai ya faɗa cikin maganganun shi, ya ce kana iya ganin jami'in tsaro matar ɓarawo ya kashe ta, ya kashe shi, ko sannan ya zo ya auri matar, cikin bayanan da yi. Sannan cikin bayanan da ya yi, ya ce ya kamata gwamnati ta yi bincike a wancan lokacin. Ya ce daga Zaria, Kaduna, Abuja, Naija. Yanzu kaga kenan binciken yanzu ya fafaɗa da ko ya fi ƙarfin Kaduna, Zaria, Abuja, ina, Naija. Sannan cikin maganganun da yake ya faɗi cewa Fulanin nan ba su da karatu da yawa daga cikinsu, wasu an yi amfani da jahilcinsu da rashin sanin wasu daga cikinsu don to shi ne cikin maganganunsa yake cewa duk wanda aka doki ubansa a gaban shi, aka yi zina da mamashi da shi ko kanwar shi a gaban shi, shanun da yake ji da shi aka zo aka tattare aka ƙwace, ya ce to wallahi babu wani abu da zai iya yi sai dai kawai nemi bindiga. Haka ya faɗa a wancan lokacin. Sannan ya yi magana cewa a da haka ya yi magana daga ƙarshe, ya ce ya rantse da Allah bai ga yadda za a yi wai 'yan sa kai wanda 'yan banga, ya ce wallahi bai ga yadda za a ce wai da su ne za a gyara wannan ɓannar ba. Ba ni nake faɗa ba, Ali Kwara ne yake cewa mafi yawancinsu su kansu ɓarayi ne, wasu suka bari sai suka dawo suka shiga aikin wa, aikin sa kai. So daga cikin ɓannar da gwamnati dole sai ta lura da shi gurin gyara, wanda suke aikin sa kai da halatta jinin duk inda aka gaba Fulatani ba tare da bincike ba, yana da alaƙa da ta'addanci ko bai da alaƙa da ta'addanci, a halatta jininsa. Na rantse da Allah aka tafi da haka babu ranar da wannan fitinar za ta ƙare. Kiran da muke da shi na ƙarshe akan wannan matsalar shine su wa'annan Fulanin, kamar yadda muke kiransu, irin su shi kansa Baleri da irin su a Turji, shi Bello Turji, da irin su Dogo Gide, irin su Sububu, irin su Ɗan Ƙarami. To muna haɗa ku da Allah ku duba cewa na farko ku sani, ku da kuke daji, al'ummar da ke cikin gari, wallahi ba dukkan wanda ke cikin gari ba ne, 70 cikin 100 ba sa goyon bayan abin da yake faruwa. Sannan ba sa halatta jinin cewa duk inda aka ga Bafulatani a kashe shi. Sannan kuma har yanzu muna faɗa muku, idan gwamnati ta yadda a yi sulhu na gaskiya, to ya kamata ku duba girman Allah, ku duba cewa ana amfani da damar ku ana cutar da ku kanku da kuma 'yan uwanku da 'ya'yanku, tunda in ku kuna da makamin da kuna iya amfani da shi ku kare kanku a inda kuke, ku tuna cewa akwai 'yan uwanku Fulani a wasu yankunan da su ba su da makamin da za su kare kansu, ta yadda kuma da ku ake amfani, ma'ana da damar ku ta wannan aikin, ta yadda duk inda aka ga wani Bafulatani inda bai da ikon ya kare kanshi, sai a kai mai farmaki. Ko kwanan nan na samu labari a cikin garin Ƙaura akwai Fulanin da maulidi suka shigo yi cikin gari, kawai aka yi masa a tara a tara, aka kama na kamawa, aka kashe na kashe, masu guduwa suka gudu. Wanda wannan ya sa su ma suka sake dawowa suka maida martani akan abin da aka yi. So ina ba gwamnati shawara, da sunan sa kai wasu su ɗauki cewa duk inda suka ga Bafulatani kawai ba tare da bincike ya tabbata yana da hannu ko bai da hannu ba, bal ma wani za ka samu shi kanshi an azabtar da shi, an kore mai shanu, an yi mai abin da za a mai, can zafi nan wa can bai samu sauƙi ba, nan ya shigo gari wani abu ya kawo shi kuma an mai hukunci an ce shi ma wa, shi ma ɓarawan ne.
Kaga in Allah ya ce maka ya tsallake ba a kashe shi ba, to daga ƙarshe sai ka ga ba wani abu. Na faɗa nake cewa a zaman da aka yi lokacin da wasu suka je da sunan za a yi sulhu, shi Bello Turji sai da ya tambaye su waɗanda suke gurin, ya ce tsakaninku da Allah tun da kuke a Najeriya kun taɓa ganin inda aka ce gashi mayanka ce ta yanka ɗan adam? Aka ce babu. Ya ce to wallahi a Shinkafi lokacin kafin wannan lokacin akwai kwata. Ya faɗa ya ce babansa ya taɓa cin karmami karan gonan wani mutum. Ya ce akan wannan karan gonan sai da suka yi shekara ta 7 ana shari'a tun daga garin Shinkafa shari'a har sai da aka kai Abuja, saboda ya ci karan gonan wani. Ya ce to lokacin kwata ake da ita a garin Shinkafi, ba ta yanka dabbobi ba, ta yanka ɗan adam. Duk ba fulatanin da ya shigo cikin gari kawai da an kama shi a kai shi gurin a yanka shi. To dan Allah, Allah cewa ya wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala. Da haka ina kira zuwa ga masu karantarwa, lokaci yayi mu gane cewa in kana maganan wai aje a yaƙi ne, wa zaka tura ka je yaƙi? Mutumin da yake cikin yunwa, bai da isasshen kayan aiki, an tura shi aikin ma haƙƙin nashi an hana shi, shi zai je maka yaƙi. Waɗanda ake tsammanin su je su yaƙin nan, haƙƙoƙin mutane wani shi kaɗai ya kwashe tiriliyan 1 ya riƙe na ƙasar, wanda na rantsi da Allah inda za a kashe tiriliyan 1 a kansu da gaske, billahi allazi la ilaha illa fitinan nan za ta mutu. Tsakaninku da Allah za ta mutu ko ba za ta mutu ba? Eh? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan mu shine kiran da muke. Naka mutanen gari, wallahi ba addu'a za ku ci gaba da musu ba ta tsinuwa da la'ana, wallahi ba za ta gyara komai ba. Addu'a za a ci gaba da yi, Allah ya shirye su. Idan Allah ya shirye su ya haskaka zukatansu suka karkata zuwa ga abin da yake shine da daidai, to wallahi da wannan ne Allah zai taimake mu mu huta da waɗannan matsalolin a waɗannan yankunan. Amma wanda kake tsammanin yanzu fa jami'in tsaro ne yake faɗa mun fa, ya ce kana iya mutuwa a wannan hanyar, matarka da ka bari ta zo haƙƙinka da ya kamata a baka tana bibiya a bata, wani anan zai haɗu da ita da sunan zai taimaka mata, ya ce sai ta ba shi haɗin kai, da sunan zai taimaka mata haƙƙinka ta tafi karɓuwa, haka wani zai ce sai ta ba shi haɗin kai ya mata ciki. Ka mutu wajen kare ƙasa da haƙƙin mutane. Saboda haka mu daina yaudarar kama, abin da zai yi wallahi a dawo a yi shi. Kawai wani saboda sanda yake bayani yana cewa sai an yaƙi a cikin masallaci yake, bai iya shigowa ba sai da igogo sanda sai isa mata sitati ya karyo hularsa. Mutanen da ke sauraron sa kowa ya gogo kayansa, sannan ya ce bai yadda ba sai an yi mai, sai an yaƙi. Amma wanda yake cikin fitinar, ko shi malamin ne inda ake fitinar bai sai wannan karatun ba, ko ya isa? Kana cikin gari ka gogo sabuwar riga ka, masu sauraron ka kowa ya zo hankalinsa a kwance, kai hatta baka damar ma ka iya sauraron karatu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wayannan su ne bayanai da zan yi akan wannan matsala ɗin. Mu tafi littafi. Malami na 10 shine Abu Amr Muhammad bin